ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan zaka cire ka maida mu shi ma. Wannan dai wannan. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. ولو علم الله فيهم خيرا. Aramanan ne za mu tashi.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Shine Allah ta'ala ke gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, waɗancan da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kal ladina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Shine Allah ke cewa inna sharad dawabi inda Allahi summul bukumul ladina la yaqilun. Waɗannan sharad dawab, mai sharrin dabbobi wanda suka dabba zama sharri da ci baya da lalacewa. Allah ce su wane ne? Allah ce su ne asummu, kurame ba su jin gaskiya, albukumu bebaye ba su hidin gaskiya. To shine Allah ta'ala yake cewa waɗannan mutanen ainihin su ne kuma wanda ba su da hankali, mahaukata ne. Aga ba su jin gaskiya, ba su faɗin gaskiya, kuma ba su da hankali. Shine Allah ce walau alima Allahu fihim khairan, akan kaddarawa da Allah zai san cewa da kai alheri tare da su. To Allah bai Allah ya tabbatar da babu alheri tare da su. Da Allah zai san da kai alheri tare da su, shine salahan da kai gyaruwa, za su zama mutanen ƙwarai bisma'il haq in sun ji gaskiya. Dama amfanin jin gaskiya kai amfani da ita. Allah ya ce wallahi la asma'ahum, wallahi da Allah ya jiyar da su gaskiya to ba su ji. To me ke amfanin jin wanda in ka gaya mai bai ji, me ke amfanin faɗin? Bai da amfanin faɗi. Wai Laraba na hikima suna ce abu huɗu babu amfani, ba su da wani amfani. Raɗa da kurma, bebe kai raɗa da shi, ta amfani me za ka kira bebe kai mai raɗa, da Allah da ko wani amfani? Kaga babu wani amfani. Haka nan da yin shuka ƙasar gishiri, kaga babu wani amfani. Haka nan da yi wa wanda in kai mai kyauta bai ma godiya, shi ma bai da wani amfani. Sannan cikon na hudun shine a to wannan dai abu huɗu ne wanda malamai suka faɗa na hikimomi, wanda ainihin Imamul Kushairi ya kawo shi a cikin Risalatul Qushairiyya. Kusan abu huɗu ne. To waɗannan su dai ne guda uku wanda idan an lura da su, to lalle duk mutum mai hankali bai musu bai inkari akan haka. To irin waɗannan mutanen shine Allah ya ce da Allah ya san in sun ji gaskiya za su yi amfani da gaskiya, ai la asma'ahum, da Allah ya je da su gaskiya. To shine Allah ke cewa walau asma'ahum, akan kaddarawa, ko da ma Allah zai jiyar da su fardan akan kaddarawa, wa qad alima, kuma Allah ya riga ya sani, Allah khaira fihim, ka sani ko babu alheri ga mutanen nan. To ko da za su ji, to la tawallau, za su juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu kau da kai. Yanzu ka lura da mutumin da bai san gaskiya, da ka ga mai ita yana karɓa, ko mun ka gaya mai kawai sai bai juya kai. A la tawallahu mu'ridun, kawai ba ruwan shi sai juya kai an qabulihi, daga barin karɓar gaskiya. Me sanya? Ina dan wajahuda, ba jahalan ba, ba jahalan ba, ina da kangara da musu. Ka san kangararre mai musu shi ba jahili ba ne ba. Kamar mutum ne ya taka ka, ka ce wani ka taka ne, ce ina sane. Haka ai ba wai ba bai san, a ya san ya taka ka, kai yadda za ka yi. To shi ma sun ma Allah abin da suke so, wai Allah ya yadda zai yi. A ƙauluhu da ya ce walau alima Allahu fihim khairan, hadha tasliyatun linnabi sallallahu alaihi wasallam ala adami imanihim. Wannan ban haƙuri ne Allah ke ba manzon Allah akan rashin imanin su. Allah ke ba manzon Allah haƙuri, ya haƙuri ya Rasulullah, ya haƙuri. Walau ita law harfu imtina'in ne limtina'in, harafi ne wanda ake zuwa da shi a hana wani abu dan hanuwar wani abu. Me Allah ya sanya, me ya hana masu ji, me suka ƙigare shi? Rishin jin. Shi sa Allah ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Kaga mi Allah, da Allah ya san da kai alheri tare da su, kaga da jiyar da su. Kaga rashin jin su shi sanya Allah ya ki jiyar da su alkhairi. To shine wannan. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana, imtana asma'uhumul khaira, sauraron su ga alkhairi ya hanu, sama'a tafahumin, amma saurare na fahimta, limtina'i ilmi alkhairi fihim, saboda hanuwar sanin alheri a cikin su. Allah ya tabbatar da cewa babu alheri, shi yasa bai jiyar da su ba. Qawlu da cewa law asma'uhum, hadha taraqin fi tasliyati, wannan ci gaba ne wurin ba manzon Allah haƙuri. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana, law farada, da zai kaddaru cewa annallaha, cewa Allah asma'ahum sama'a tafahumin, da Allah zai jiyar da su irin ji na fahimta, la tawallawhum muridun anhu, da sun juya suna masu kau da kai daga wannan ainihin gaskiya, inadan, saboda kangarewa. Wala tahzan ala kufrihim, ya rasulullahi, kakka damu akan kafircin mutanen nan, fa inna kufrahum sabitun mudlaqa, kafircin su tabbace yake mudlaqan, sake ba da kaidi ba. Fahimul haqa, shin sun fahimci gaskiya aula, ko ba su fahimci gaskiya ba, ba su dai gane hanyar Allah. Haza hasilun, wannan shine hasilul ma'anar aya, abin da wannan ma'anar aya ke nuni. Amma wasu shkila zahiruha, zahirin wannan aya ya zama mai iskali, bi anna ma'anar ayatu, domin ma'anar aya dallat ala qiyasi hasilihi, dalal ala qiyasin, ta yi nuni akan wani qiyasi, hasiluhu, matabbacin qiyasin, law alima Allahu fihim khairan, da Allah ya san alheri wurinsu, la asma'ahum, da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, da kau ya jiyar da su, la tawallau, da sun juya daga barin imani. Yantiju, wannan na haifar da wata ma'ana, law alima Allahu fihim khairan, da Allah ta'ala ya san alkhairi gare su, la tawallau, to la tawallau wa huwa fasidun. Wannan ma'ana ce wata ke batatta. Iz law alima Allahu alkhaira fihim, ai da Allah ya san masu alheri ne da ko alherin, ai me ya sanya la amanu, da sun yi imani. Da kuma a ce law alima Allahu fihim khairan la tawallaw wa lam yakfuru, da ba su kafirce ba. Ujiba bi jawabaini, an ba da ansa da jawabi guda biyu. Al-awwal, jawabin farko, annal hadd al-mukarrar, wannan haddi abun maimaitawa, lam yattahid ma'ana, bai kadaita ba ga ma'ana. Wa sharrul intaji, shi ko ainihin sharadi na haihuwar da ma'ana, ittihaduhu ma'ana, ya zamo ya samu kadaicin ma'ana. La'anna al-murada bil isma'il awwal, abin da ake ni da jiyarwa ta farko, law alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, wannan isma'ul awwal na farko ainihin al-mujib lil fahmi, wal iz'an, ji wanda zai fahimtar da su kuma su jawo su ba da gaskiya da Allah. Wasama asani, amma ji na biyu, lil fahmi, za su fahimta min gairi iz'anin, ko da ba su bi ba. Asani, ma'ana ta biyu, annal kalama tamma, zancen Allah ya cika, inda qaulihi la asma'ahum, da Allah ya san da kai alheri tare da su da ya jiyar da su. Wa qawluhu, da ya ce walau asma'ahum, inda kauda zai jiyar da su, wannan tarakin fi tashni alaihim, kama an ƙara samun ci gaba ne wurin munanta ɗabi'unsu. Fal ma'ana, abin da ke ma'ana, hum lam yuminu, waɗannan mutanen ba su imani, kuma walam yanqadu inda tafahum, kuma ba su jawowa lokacin suka fahimci Qur'ani, ala fardi husulihi, akan ma kaddar tabbata haka, li adami imanihim, saboda rashin imanin su, inda adamihi, ainihin wurin rashin imanin. To aulawiyun, wannan ma shine mahi cancanta. Wannan nazir yayi daidai da zancen wani zance da manzo Allah ke faɗi a cikin hadisi ce law lam yakhafi Allah lam ya'sihi. Ana magana akan ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah, wannan sahabin wanda aka kashe baban shi da inna shi, farkon shahidai ɗin nan na musulunci. Yawa Yasiru, yawa da Sumayya. To ai da kwai ɗan ɗansu Ammaru, yawa Ammaru bin Yasir. To kan shine manzon Allah ke mai wannan yaba. Shine manzon Allah ce law lam ya'sillaha, law lam yakhafillaha, kai Ammaru koda bai ji tsoron Allah ba bai saba ma Allah. Wai a kaddara koda ba mumini ba ne ba bai saban Allah. Shine ma'ana abin. Kaga wannan irin wani irin yabo ne. Shine ainihin wannan yayi daidai da law ainihin law alima Allahu fihim la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw. Kaga shi kuma wannan an kai matuƙa wurin ne, wurin munanta su. Kamar yadda aka kai matuƙa wurin yabon Ammaru, to su ma an kai matuƙa wurin aibanta su. To shine wannan. Walakin tawallihim inda zuhurul haqq, sai dai juya wasu wurin bayyana gaskiya, inadun wa juhudin, kangara ce da musu, wa inda admihi. To in kuma babu ainihin rashin sanin haka, to shi ake ce ma jahalun, jahilci. To ai ba ma magana jahilci, su sun san gaskiya gaskiya ce, amma suka kangare ba su bi gaskiya ba. Sannan Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, stajibu lillahi, ku karɓa ma Allah, wa lirrasul, ku kuma ku karɓa ma manzon Allah bi da'a, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Nan an yi maganan bin Allah, an yi maganan bin manzon Allah, an yi magana a karɓa ma Allah, a karɓa ma manzon Allah. To sai kuma Allah ya ce iza da'akum, idan manzon Allah ya kira ku, sai lamirin ya koma na mufrad. Da ana maganan istajibu lillahi walin rasuli, kiran Allah da kiran manzon Allah. To kuma sai shi aya ta ce iza da'akum, idan ya kira ku. Wannan ke gwada ashe kiran manzon Allah kiran Allah ne. Wannan aya ta nuna kantagariyar darajar manzon Allah. Lima yuhyikum, ga abin zai rayar da ku, min amri din, na daga al'amuran addini, da annahu sababul hayatul abadiyya, domin wannan shine dalilin rayuwa ta har abada. Dan rayuwar duniya, kamar hayatul duniya illa mata'un gurur, dan jin daɗi ne kawai na rudi, amma rayuwar lahira tana da ƙarshe. To shi ne Allah ya ce lima yuhyikum, abin zai rayar da ku rayuwa kyakkyawa. Amma kuma wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, kusan cewa Allah yana kangewa tsakanin mutum da zuciyar shi. Fala yasadiu an yu'mina, mutum bai da ikon ya imani illa bi iradatihi, sai Allah ya nihi. Aw yakfura, mutum bai da ikon ya kafirce ma Allah illa bi iradatihi, sai Allah ya so.
Kahurcin da imanin duk sai Allah ya so. In ka ga mutum kahuri, to haka Allah ya yi shi kahuri. In ka ga mutum mumini, haka Allah ya shi mumini. Ba ƙoƙarin ka ba ne ke maida ka mumini, ko ba rashin ƙoƙarin ka ba ne ke maida ka kahuri. Amma wa annahu ilaihi tusharun, wa annahu shi Allah ilaihi gare shi ne tusharun za a tashe ku, fa yujazikum bi amalikum, Allah zai saka muku bi amalikum da ayyukanku. A ƙaulu da ya ce istajibu, as-sin wa ta'u za'idatan lit ta'kid. Wannan sin da wannan ta ɗin za'idatan, an ƙara su ne saboda ta'kidi, domin a istajibu wannan sin ɗin is sin ya da mana cikin hurufin ziyada sa'altumunaha, istajaba ne, ajaba, ajaba, ajibu, aka ce istajibu, da aka ƙara sin kuma aka ƙara ta, saboda mi ta'kidi, ma'ana karɓaɓa a ƙarfafa magana. Ƙaulu da ya ce idza da'akum ufirda, nan an kadaita lamiri li'anna da'awatar rasuli fil haqiqati hiya hiya lillahi, domin kiran manzon Allah ga haƙiƙa ai kiran Allah ne. Wa zikrur rasul awwalan, a ainihin an ambaci manzon Allah ko ambatan manzon Allah nan farko an ambace shi li'annahu al-muballighu anillahi, domin shine mai isar da saƙon Allah. Fa adamu da'atihi mukhalafatun lillahi, rashin bin manzon Allah saba ma Allah ne. Qaulu da ya ce lima yuhyikum, ga abin zai rayar da ku, ma imma nakiratun, ko ita ma din dai ta zamo nakira. Wa jumlatu yuhyikum sifatun, ta zamo sifa ga ita nakira. Au ismun mausulun, ko ma ɗin nan ta zamo suna mai mausuli. Wa ma ba'daha, abin da ke bayanta zai zamo silatun, shine silata. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana lima fihi hayatukum al'abadiyya, ga abin da rayuwarku ta har abada ke cikin shi. Ƙaulu da ce min amri dini, daga al'amuran addini, ay huwal imanu wal islamu, shine imani da musulunci. Wakila aka ce a'a, huwal qur'anu, shine alqur'ani, li'annahu hayatul qulubi, domin qur'ani shine rayuwar zukata. Wa bihi najatu min ahwali dunya wal akhirati, kuma da qur'ani ne ake tsira daga tsarmakun duniya da na lahira, abubuwan ban tsoro. Wakila aka ce a'a, huwa al-haqqu mutlaqan, ita ce gaskiya ko ma menene abin da ake ce ma ainihin lima yuhikum shine gaskiya. Wakila aka ce abin da lima yuhikum ɗin nan huwa al-jihadu fi sabilillahi, shine jihadi a cikin ɗaukar kalmar Allah. Amma wa atammuha ma qala hul mufassiru, mahi cikar fassara abin da malam mai tafsiri ya faɗa. Qaulu da ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, ai Allah ta'ala yafsilu bainahuma, yana shiga ya raba tsakanin mutum da zuciyar shi, bi tasarifihi, bi tasarifi irin na hukuncin shi, wa ahkamihi, da hukunce hukuncen shi. Amma wa zalika kinayatun, wannan kinaya wace an kaunihi aqraba li shakhsi, kasancewar Allah shine kusa ga mutum min qalbihi, daga zuciyar shi, wa min qalbihi li zatihi, daga ainihin zuciyar shi zuwa zatin Allah. Bal huwa aqrabu min as-sam'i lil uzni, Allah yahi ji kusa da kunne. Wa min al-basri lil ayn, Allah yahi gani kusa da ido. Wa min al-lamsi lil jasdi, yanzu taba jikinka, hannunka dai haɗu da jikinka, to Allah yahi hannunka kusa da jikinka. Wa min ash-shammi lil anf, Allah yahi abin da hanci ya shaƙa kusa da abin da hancin ke shaƙa, Allah ya shi kusa da shi hancin. Wa min az-zawqi lil lisan, Allah yahi kusa da harshe fiye da yanda ɗanɗano ke tare da harshe. In ka ɗanɗana abu mai zaƙi, ba ka ce zaƙi ba, to wannan zaƙin Allah ya ka kusa da shi. Da haka sanin Allah sai Allah. Fa shubbiha al-qurbu, sai aka kusanta kusancin Allah ga bawa Bil hailulati, da shiga tsakani. Wa alamu anna Allah yahulu, shine hailula, shiga tsakani, yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Laka wasu ira ismul mushabbahu bihi, aka aro ismul mushabbahi bihi, wa huwa al hailulatu, shine kangewa. Lil mushabbahi, aka ara wa mushabbahu, wa huwa al qurbu, shine kusanci. Washtuqqa min al hailulati, daga kangewa sai aka yi ishtiqaqi na yahulu, yana kangewa, sai zama fi'ili ne mubari'i, bi ma'ana ya qarubu, Allah na kusanci ga mutum. Ala sabilil isti'ara, sunan isti'ara aka saboda an aro kalma ta tsaya matsayin wata kalma, shi ake cewa isti'ara wurin malaman balaga. Kuma isti'arai at-tasrihiyya, wata ke abun bayyanawa, ba makaniya bace ba. Kuma bayan tasrihiyya kuma at-tabi'iyya, isti'ara kuma tabi'iyya, tasrihiyya kuma makaniya, saboda an yi amfani da fi'ili na yahulu, ba suna ba ne ba, balle a ce ainihin asaliya. Yawwa, da suna ne sai a ce isti'ara ce asliya, amma wannan tabi'iyya ce saboda fi'ili ne. A qaulu da ya ce fala saliyu an yu'mina aw yakfur illa bi iradatihi, taqaddama, wannan ya gabata, annahu la mafhuma lil kufr wal iman, wannan ba fahimta, ba ma mafahumi ga kafirci ko imani, bal as-sam wal basar wa sham wa zawq wal lams, da ji da gani da shaƙa da ɗanɗano da taɓawa, dama su ake cewa alhawasul hams, su ake cewa alhawasul hams, waɗannan abun guda biyar fi qablatillahi subhanahu wata'ala, duka wannan suna cikin dimce Allah. In sha'a abqahu, in ya so ya ban maka, wa in sha'a azhabahu, in ya so kawai sai ta yadda waɗannan, ya zama in ka diba ba ka ganin komai, ya ce daga nan. Wa inna ma khussa al-iman wal kufru, an keɓanci imani da kafirci, la'anna munada sa'adati wa shaqawati bihima, domin maɗauri ko maratayi na arziki ai imani ne, maɗauri na kafirci a rashin arziki ai kafirci ne. To shi sa na aka yi maganar ainihin imani da kafirci. A ƙaulu da ya ce fa yujazikum bi a'malikum, Allah zai muku sakamako da ayyukan ku, ai in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. In mutum ya aikin alheri to aikin alheri zai gani, in mutum ya aikin sharri aikin sharri zai gani ko. Fa in wasalan ahabbu bihi fa waslun wa in sarman fa sarmun kadalaki. Wannan mas'alai malam mai ainihin Imamu Hariri yayi tafsirin ta a cikin muqamar tashi ta Hariri da aka kawo hukuncin wa in waslan ahabbu bihi fa waslan wa in sarman fa sarmun kadalaki, yayi dogon bayani wanda suka karanta karatun sun sani. Sannan Allah yake cewa ne
واعلموا واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Sannan Allah ya ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina. In asabarkum, in har ta same ku ita fitinai, la tusibanna allazina zalamu minkum khasatan, ba ta samun wanda suka yi zalunci su kadai, bal ta ummuhum, tana game su, wa gairuhum da waninsu, wa ibqa'uha bi inkarin mujibiha min munkar, wanzar da fitina ta hanyar inkarin musun abin da ke wajabta ta daga abubuwan da Allah bai so. To an ce musiba, mutane sai su ta ganin kamar wani bala'i ya ƙoho mutane ko wata gobara ko wani ka tsokano tashin hankali a shigo cikin gari a ta guje-guje, duk ba shi ba ne musiba da Qur'ani ke nufi. Duk mutumin da zai kawo hujja da wannan wata ku fitnatan ya ɗauko wai zanga-zanga ko tashin hankali bai fahimci ayar ba. Ai ita wannan ayar wata ku fitnatan, ku ji tsoron saɓon Allah. Ai ce babbar fitina. Shine malamai suka fassara wannan wurin. Ba malamin da ya fassara wannan da wani tashin hankali. Wata ku fitnatan, za mu ji abin da shi Imam Sawi zai ce. Ku ji tsoron saɓon Allah. Kaga saɓon Allah? Duk shi jamu wannan bala'in. Duk saɓa ma Allah ya jamu wannan. Yawan saɓon Allah. Zunubai, yawan zunubai suke su ne babbar fitina. Ai babu sharrin da ya kai saɓon Allah zama fitina. Babu shi. Wata ku fitnatan to saɓon Allah.
In saban ya zo, sakamakon ne ya zo mara kyau, to la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Duk da dai malamai da muna fagen tafsiri na hukuncin lirabi ne, to ita wannan ladin malamai sun yi maganganu kanta, wata irin lace, lace nafiya ko lace nahiya. In ka ɗauke ta nafiya za ta karantu, in ka ɗauke ta nahiya za ta karantu. Sai dai ita in ka ɗauke ta nafiya to za ta koma la wata fitnatan la tusibanna allazina. Ka gani ko? Kaga ba za ta samu waɗanda suka jawo fitinar ba su kaɗai, kaga ta kore. A'a, ku ji tsoron wata fitnatan, ku ji tsoron fitina, la tusibanna, ba ta samu. Kaga wancan korewa ta yi, wannan kuma hanawa ta yi. To duk dai malaman lirabi sun yi maganganu akan wannan wurin, malaman suka kula da ainihin lirabi na Alqur'ani. Bal ta ummuhum wa ghayruhum wa ibqa'uha bi inkari mujibiha min al-munkar wa alamu anna Allaha shadidul iqabi. Kusan cewa Allah mai tsananin azaba ne, Allah ya kiyaye mu. A lokaci yayi, to in Allah ya kai mu sai mu tashi wata fitnatan. Allah ya kiyaye mu.